Mari, bari mu wanke wanken nan mu tashi ko? Na ji garin da rana.
Habi, jiya a dandali Ibrahim ya zo sai neman ki yake yi.
Ai ba ni ya je nema ba. Uwarsa ya je nema. Domin ni ba su Asabe ce, sai dai ya je kara da uwarsa. Ita ce abokiyar soyayyarsa, ba ni ba.
Habi, kuma har da zagi abin?
To ki aka zaga?
Yanzu ku yaran nan tuntuntuni wanke-wanke nan da aka sa ku har yanzu kuna nan kuna faman faɗe-faɗen banza da na wofi. Ku yi ku yi ku tashi a gurin nan. Haba, aiki tuntuntuni?
Mari, ki tashi ki bar gidan nan domin ba gidanku ba ne.
Habi, har da gorin gida?
Ai na faɗa miki nan gidanmu ne ba gidanku ba.
Labari na zuciya, na yi ɓatan hanya, ba zai wanke zuciya. Ɓatan hanya.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Baki muka yi a gidan? Sannun ku da zuwa. Yawwa. Sannun ku da zuwa. To ku zauna. Bismillah. Yawwa. Sannun ku da zuwa. A'a. Baki muka yi da rana. Amma wannan ba ɗan garin nan ba.
Wallahi ba ɗan nan bane, ɗan gidan Malam Tanimu ne, daga birni ya zo.
Oh, ɗan gidan Tanimu ko? Gaskiya ga kamar. Lafiya dai ko?
Abin da ya kawo mu, mama, akan na zo na samu abokina yana neman yarinyar yanki, shine abin da ya sa na ce ya kamata mu zo mu gabatar da kanmu domin mu nemi aurenta. Shine abin da ya kawo.
Ciwon so ne ya kama ku zo ku je a ɓatan hanya, a ɓatan hanya, a ɓatan hanya, wa zai wanke zuciya?
Ki gane shi ba.
Ya riƙe mini so na kula da zuciya.
Oh, haka ke cewa wallahi kai ne kake sussun da kai kamar wani munafiki? Uban me ya kawo ku gidanmu?
Habiba, bakin ki ne.
Mama, dan Allah ki shiru, ni ina magana bana son kina samun baki.
Ya isa haka. Sai ki tsaya ki ji me suka zo da shi ai ko?
Me ya kawo ku gidanmu? Kai kuma munafiki da kai kamar shekan ungulu? Har da kai an ɗebo wiwiwi ka shigo gidanmu ka zo wai har da kai an zo gurina. Ina jin ku munafukai kake sussun kuya da kai.
Habi, me ne haka Habi? Habi, mutumin da ya zo gidanku yana son ki shine kai mishi wannan abu?
Ina ruwanki? Ki aka ce ana so ko ni? Ina ruwanki?
Habi, wallahi da Iro yana so na, son shi zan yi.
Aure ta gata?
Iro, Na yi ma?
Tashi ka aure ta.
Kai, me zan yi da ke mai kiran maza?
Allah ya ƙara. Kaɗan ma kika ji. Ai ba yaban ɗan kuturu.
Ke fita.
Sai ya girma da yatsa. Wallahi in ba ku tashi kun bar gidan ba sai na fasa muku kai wallahi.
To wallahi Iro, kaɗan ma ka gani akan abin da Habi take ma.
Ba za ku tashi ku fita ba kenan.
Ku yi haƙuri fa.
Ba komai mama.
Ku yi haƙuri.
Ba komai.
Zan yi magana da ita insha Allah za a shawo kan komai.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umman duniya gaba ɗaya, ina ‘yan kwalisa, ma'abota ado, masu rangada ado da hula, kaman al'ummanmu na Hausawa da Ibo su ne ma'abota sa hula. In dai kana neman hula, ko ka siye ta a ɗinke, ko kuma a ɗinka maka, garzayo Tudun Wada Soba wajen ‘yan Zubairu mai hula. A gurin yana sai da huluna kala da kala, yana wankin huluna, kuma yana zana huluna kala da kala. In kana son ka ga an wanke maka hula kamar yanzu aka yi ta, ka ga tana kyalkyali, tana sheƙi kamar walƙiya, garzayo Tudun Wada Soba, inda aka fi sani da Hayin Kadage, wajen M Zubairu Jos Road, daura da gidan Sufiyanu Hamza, Soba Local Government, Kaduna State. A garzayo, a ko'ina ka sai kayanmu za mu kai maka, ko'ina kake kayanka zai ishe ka, insha Allahu. Babu ha'inci, babu zamba, kayanka yana nan tare da kai. Muna sai da zararruka, muna sai da yaduddukan hulan. Duk kalan da kake so muna da shi a M Zubairu. Na sarakuna ne, na hakimai ne, hatta rawani ma muna sayarwa. A garzayo, sai kun zo Soba Local Government, Kaduna State.
Da Allah zo na ke in shiga nan ka kira mana Habiba.
Kai wai kai wani irin maye ne? Ba ka da zuciya, wai kai wace ce ta haife ka a cikin ƙauyen nan? Kai me yasa kare ne ba ka da zuciya?
Ba ko my baby, akan inda akan ki ne ba abin da ba zan iya yi ba. Wallahi ba na fushi akan ki baby, kar ki damu kawai.
Amma duk yadda aka kare ka yadda zuciyarka kare ya ɗauka.
Hakan dai baby.
Haba abokina, ka gani na gaya ma yarinyar nan ba ta son ka, amma ka tsaya ka ta ɓata lokaci akan ta. Ga 'yan mata yan da yawa a gari, kana ta ɓata lokaci akan wannan yarinyar da ba ta son ka. Eh.
Kar ka damu, kar ka damu, wannan za ta gane, za ta gane a hankali a hankali.
Ba wani ganewa da za ta yi, wannan ba ta fahimta, ba ta san me son ta ba.
Ki sani ba na son ki, ba na son mai son ki. Na zo miki kashe ne, ki fita daga harka na, ba ni baki.
Baby, baby.
Ba ni baki, ba wani bebin nan, ba ni baki. Kina ji dai ko?
Ya kamata a ce ku yi abin da ya dace, ba wai ku zo kuna mutane kace ku ce ba. Ni gurin ki na zo soyayya ne ba rigima ba. Kai kuma ka zo ana magana ka zo bidi bidi da kai. Waye kai?
Ba ruwanka, ba ruwanka, ban kasa kai ban taka ɗauka. Da ita nake magana ba da kai ba. Ka ƙara sanya min baki.
Kai dakata, na ba ka zo a gabana kana gaya ma baby na irin wannan maganan ba. Ka san waye ne a ƙauyen nan kuwa?
Kai asuwa, eh, da kai nake magana, ka ƙara samun baki kai ma, da ita nake magana, ban kasa kai ban taka ɗaga mun.
A haba. Ai akan soyayya ba abin da ba a yi mutumina. Amma
Dole ka fara ka ba mutane guri. Saurayin na kake gaya wa magana saboda ba ka da kunya, ba ka da mutunci.
Kai, na zo ma ka shaidi ne daga yau shi yau. In na ƙara ganin ka a gidan Sahabi ba mu ban sha jinin ka ba. Na gaya ma kai wallahi.
Wallahi tallahi in na ƙara ganin ka a gidan Sahabi ba sai na shuka ma rashin mutunci. Na gaya ma kai baka san wa ake kira Ira ba ko? Baka san waye Ira ba a ƙauyen nan. Billahi allazi la ilaha illa huwa ka sake hena ya jinin ka akan Habiba. In na ƙara ganin ka a ƙwar gidan Habiba.
Allah dakata malam. Ka zo kana to cika mutane baki, Habiban da bata son ka bata kaunan ka. Zaka zo kana ga mutane magana?
Assalamu alaikum. Wallahi tallahi mutumina kamar kana raina. Yarinyar nan ba ta son shi.
To ka gani?
Tun yanzu nake bayi shawara akan ya rabu da yarinyar nan ba.
Habiban son ka take?
Okay.
San ya zan yi da shi ba.
Kana goyon bayan shi kenan?
A'a abokina, ba goyon bayan ba wai ina goyon bayan shi ba ne. Yarinyar nan ba ta son ka.
Ka gani?
Wanda take so ma ba san ta yake ba, to wannan yarinyar ba san ma me ne akan ta ba.
Ya kamata ka gane yarinya an ba ta son ka ba ta son kuma wanda ma yake son nata ya faɗa min tunda ba son ta ya bar min ita. Kai kawai ka tafi ka sha shagalin ka, me naka ne na zuwa wajen ta?
Kai da Allah duk ku dakata, kai dan lukuti. Kada in ƙara ganin ka a gidan, wallahi in na ƙara ganin ka sai na sha jinin ka.
In kana ganin ka kaisa kana jin kanka ne da kai da abokin naka ma duk zan iya ja da ku. In kuma kana ganin baka ba za ka iya zuwa mu da kuwa a sa gasan ɗaga buhu ko da guda biyu ne mu gwada mu ga kwanji da kai mu gani.
Ku ci babura wannan. Kai ka zo wanda nake so dan lukuti. Ku ci babura.
Ba ku cika baki ba kurin banza
Kai ba ka daga buhun masara uku.
To shikenan, Allah ya kai mu lokacin za ka
Wannan. Ku ci babura uban nan kai. Ha.
Kai, ina daga buhun masara uku sama da su. Allah ya kai mu ranar ɗan lukuti. Kai, Allah ya kai mu. Kai.
Da zuciya. Na yi ɓatan hanya.
Assalamu alaikum, barka dai. Sannan mu dai. Yawa, sannan mu dai. Alhamdulillah. A ɗalibai suna nan kalau, ya kasuwan kuma?
Alhamdulillah.
Allah ya sa mu dace. Sannan mu dai.
Wallahi muna ta ganin ci gaba, addu'o'in da ake ta mana muna ganin buɗi komai, wallahi lafiya lau wallahi malam.
To Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Addu'a kam an yi ta kuma ana ma kan yi. Ka san Allah shine mai karɓan addu'a. Allah ya karɓa mana komai, Allah ya mana jagora gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace.
Muna godiya malam, muna godiya sosai, muna godiya sosai. Za a ga saƙo.
To Allah ya sa mu dace.
Ciwon so ne ya kama ku zo ku je a ɓatan hanya, a ɓatan hanya, a ɓatan hanya, wa zai wanke zuciya? Ka riƙe mini so.
Na taɓa buɗe baki na ce ina son ki, da har za ki je gari kina faɗa wai ke budurwata ce? Eh? Ki dube ki fa, ki duba yanayinki.
Na yi kyau ko?
Ki duba yanayina, har ki ce wai ni ina son ki. Akan mene? Kalle ki fa. Daƙiƙiya wanda bai san abu ne ke ba, ta zan yi soyayya da ke? Wallahi na fi ƙarfin nan. Bakin ki yana warin miyan kuka. Me zan da ke? Habiba, wannan shi na farko, shi na ƙarshe. Idan baki fita a rayuwana ba, wallahi sai na karta maki rashin mutunci. Yawwa, I hope dai kina ji, kin ji, na kuma faɗa miki.
Habibu, I love you. Mwah.
Happy baby, baby, happy baby. Ka yarinyar nan kina burge ni wallahi. Ya sanya nake matuƙar son ki. Happy baby, baby, happy baby.
Ɓatan hanya, ɓatan hanya, ɓatan hanya.
Iye. Dama an ce munafikinka yana gindinka.
Ban gane munafikinka ba. Me ya faru? Me yake nufi, Habi?
Yanzu Mari da saurayina kika zo kika keɓe kike soyayya saboda cin amana?
Ke dakata, waye saurayinki?
Kai mana.
Ni ne saurayinki? Na ce ba na son ki, ko ana soya dole ne?
Alkuran yana son ka, kuma babu abin da zai canza.
To ni kuma ba na son ki. Ki fita harka na kawai. Kun fi kusa, kun fi kusa. Ku kashe kanku.
Mari, ki hanyar ki in yi hanyata. Wallahi duk ranar da na kuskura na ƙara ganin ki hanyar da na biyo, wallahi sai na ragargaza miki jiki. Maciya amana kawai.
Ah, Habib, ina da shawara da nake so na baka guda ɗaya zuwa biyu. Abubuwan da kake yi ne gaskiya baka kyauta. Wannan yarinyar Habiba da take ta bin ka tana ta bibiyar ka da soyayya kana wulaƙanta ta, hakan bai kamata ba. Kuma ka sani cewa duk wanda ka cutar wata rana abin zai bibiye ka ne. To tare bata ce haka ba, dole sai na gaya ma gaskiya.
Ina jin ka.
Ba kana ji na ba, ka fahimci abin da nake faɗa.
Ali, ka gama? To ban san ta, ban san mai ƙaunarta. Ka taɓa ganin inda aka cusa soyayya inda ba a so? To na ce ta rabu da ni, ta rabu da ni, ta ƙi rabu da ni sai ka ce mayya. Ba na so, ko an taɓa abu dole ne? Eh? An taɓa abu dole ne?
Habib kenan, ita soyayya da kake gani ana yin ta don farin ciki ne, ba don baƙin ciki ba. Kuma ni a gani na duk wanda ya zo ya ce yana son ka, ai kamar baka da tamkar shi. Saboda ai a duniya masoyi ake so ba maƙiyi ba. Yarinyar nan so take nuna ma ba ƙiyayya ba. Kana wulaƙanta ta a cikin jama'a. Ka duba ga a bayan layin can jiya abin da kai mata. Bai kamata ba. Soyayya fa ba ƙarya ba ce, gaskiya ce. Kuma duk wanda ya ce yana son ka, to tabbas yana son ka.
Ali, wallahi da ba dan mun yi shakuwa da kai tun muna yara ba, da na ce daga yau mun yanke iyaka tsakanin da kai. In dai har za ka rinƙa yi man bayani akan yarinyar nan, zan yanke tsakanin da kai.
To dakata, duk ba za ta kai mu a haka ba. Tunda na kula gaskiya ce ke baka su. Dama amfanin tare, idan kana tare da mutum ya sauka layi, kai iya ƙoƙarinka na ganin cewa ya dawo kan layi. Idan abin farin ciki ya same shi, ka taya shi murna. In abin baƙin ciki ya same shi, ka jajanta masa. To shi yasa dama nake sanar da kai domin ka gyara, amma tun da hakan bai ma ba, insha Allahu ba zan ƙara ma abin da makamancin irin wannan ba.
To shikenan, shikenan, tunda ka ce hakan ba damuwa.
Na fita na yi iya aiki na, har ga Allah bani da laifi. Mu ƙarasa ta gidan gonan can ka je ka duba.
Ya ci daga manzon Allah ya ce, bari magana. Wato, wannan hadisin gaba ɗaya yana koyar da taimako ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, annallaha fi auni abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Allah yana taimakon bawansa, matuƙar bawa yana taimakon ɗan uwansa. Ashe ko kun ga taimako a nan gurin? Ban al'amari ne. Duk abin da ya jefa mu a wahalhalu na yau shine rashin taimakon nan. Zaka ga yau kana da shi, amma ɗan uwanka a ce maƙocinka ya kwana da yunwa. Saboda Allah, wannan ba rayuwar musulunci ba ne kwata-kwata.
Gaskiya, gaskiya ne.
Saboda musulunci da koyar da mu haka.
Malam, ina da tambaya.
Na'am, ina jin.
Malam, wai menene zina?
Wa iyazu billah. Zina babban al'amari kenan. Hakika duk mai zina, wallahi tallahi ko dukiyarsa ya kai sama ne, kafin ya mutu sai ya rushe. Matuƙar yana da rabo a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ita fa zina da kake ganin ta, Allah cewa yayi ma kada mu kusanci inda ake yin ta, saboda babban alfasha ne. Zina da kake ganin ta tana zubar da kima da mutunci. Idan da mai yi a cikin mu, Allah ya shirya shi. Muna yi masa addu'a Allah ya shirya shi.
Malam, abin da ake nufi kenan da zina?
Eh, babu shakka wannan shine ake nufi da zina.
Allahu Akbar.
Wallahi mama, in dai ba wallahi ba wanda zan aura.
Ai ni dama Habiba ba ni na ce ba, kawunki ne kawo wannan bayani. Za a miki aure. Banan nan kuma.
To mama, kai ni binni mana tukunna in yi karatu.
Wani birni? Shi da yake gaya miki haka ya taɓa fita wani wuri ne? Ba yana nan a ƙauyen ba, muna nan fa da shi.
Mama fa ya ce ni jahila ce fa, don fi so ki ta min shara daura tallama.
Na ce miki ba ni na kawo maganar ba, kawunki ne, kuma ban da yadda zan yi da su.
Ni fa wallahi mama, ni ba baran iya zaman garin nan ba mama, ga talauci ga jahilci mama, da wanne zan ci? Wallahi ku kai ni binni karatu.
Kuma fa kina da gaskiya biyu, amma kin ga ban da yadda zan yi. Banan nan suka ce za su miki auren nan. Ya zan yi?
Wallahi sai na tafi binni mama.
Allah dai ya sa mu dace kawai, kin ji ɗin nan.
An isa Allah ya tsina wallahi bin gana mazan ɗiba kullum. Habibu.
Assalamu alaikum salam. Ya Alhaji, barka dai. Lafiya kalau. Kai da kake tafe.
Wallahi malam, dama wani buƙata ne da mu.
Na'am, to.
Muke buƙatar idan Allah ya sa za a tashi karatu, a tashi ɗalibai.
Allah sarki.
Muna buƙatar addu'a, samun addu'a dan Allah.
To Allah ya mana jagora. Allah ya sa mu dace. Addu'a kamar Allah da za a yi ta. Allah ya sa mu dace. Allah ya mana jagora. Abin da muka sa a gaba na alkhairi Allah ya tabbatar mana da shi. To Allah ya sa mu dace. Sani dai. Alhaji, sani dai. Har da wani haka. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. To shikenan, an gode ba. An gode. A gaida gida, a gaida iyalan.
To kai, to kai.
To kai, to kai. A ci gaba da karatun nan fa. Na ji an yi shiru ne.
Mama, ina Habi?
Habi ta fita wallahi. Kila ta je wurin wannan Habibin nata ne, ko Iro ne ma ake kiran shi.
Mama, yanzu ba za ki wa Habi magana ba?
Ba ta ji. A ita ba ta taɓa son mai ƙaunanta ba, ba ta ji.
Yanzu yanda Iro yake son ta, ta je ta nacewa Habibu, me Habibu yake mata?
Ba ta fahimta ba, za ta iya son mai son ta ba. To me za a mata?
Na yi batan hanya, labari na zuciya. Na yi batan hanya.
Mama, daga ni jahila ce mama.
Wa ya gaya miki wannan magana, waye?
Mama, Habibu.
To me kika iya an banda tallan kunun dama? Ai shine aikinki.
Na ruwanki. Na yi nan. Mama, in ban da shara. Wai da talla wai ba mu da ya.
Kin je kin nace wa mutum ba son ki yake ba, son maso wani.
To na ruwan da aka nake son
Ke kawarki gaskiya take gaya miki, ke dai kawai baki son gaskiyan ne kawai.
Wallahi mama, sai na aure shi ko zan mutu ke kuma munafuka.
Sai ki je ki ta son shi.
Batan hanya da zuciya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Albishirinku direbobi da kanikawa. Ga shagon sauƙi, shago mai rahusa, siyan nagari mai da kuɗi gida. Oliver mai gaskiya baya yawo. Ina kanikawa ko direbobi, motanka ta samu matsala ne? Garzayo shagon Oliver mai sai da kayan motoci, Tudun Wada Soba, wanda aka fi sani da Hayin Kadage, Jos Road, daura da gidan Sufiyana Hamza. Duk inda ka sai kayanmu za a kai maka. Taya kake so ko rum, ko inji kake buƙata gaba ɗayansa, ko shak zoba, kai duk abin da ka sani wanda yana jikin moto, Oliver yana da shi, ko kuma mashina. Muna sai da kayan mashin da kayan injin niƙa da injin ban ruwa na masu noman rani da kayan janareto, duk akwai a shagon Oliver, Tudun Wada Soba, Jos Road, Soba Local Government, Kaduna State. Ga namban wayan mu nan a sama kamar haka. Sai kun zo.
Kenan kullum cikin fitina da rigima. Kamar 'ya'yan kaji, ba ku da lokacin da za ku zauna lafiya.
Ni ga masoyiya, na yi batan hanya, labari na zuciya. Na yi batan hanya, wa zai wanke zuciya? Ciwon so ne ya kama ku zo ku je.
Ɓatan hanya, a ɓatan hanya, a ɓatan hanya, wa zai wanke zuciya? Ka riƙe mini so.
Salamu alaikum.
Ba kowa ne a gida?
Salamu alaikum.
Labari na zuciya, na yi ɓatan hanya, wa zai wanke zuciya?
Me ya kawo ku gidanmu? Wai me yasa kai maye ne baka da zuciya ne? Me yasa ba za ka yi zuciya ka daina zuwa gidan nan ba?
Ashe daman ke abin da ake faɗa miki gaskiya ne?
Abin da saurayinta yake faɗa mata kenan, ina jin haushi.
Ashe daman ke jahila ce da kikiya?
In ji uban waye gaya maka?
In ji Habibu.
Habibin kanin ubanka ne?
Ƙarya ne aka miki? Habi ai daman ke jahilan ne.
Ni kike cewa jahila?
To, ba haka ba ne?
Mutumin. Ka bari mai kallo, ka bari mai kallo mutumin.
Inna lillahi wa inna ilaihi kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba mama, ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri mama, ya haƙuri.
Na yi ɓatan hanya, labari na zuciya. Na yi ɓatan hanya, wa zai wanke zuciya?
Kin ga yadda ke da bala'in kyau ko Mari? Kai, amma ke kyakkyawa ce da gaske, son kowa kin wanda ya rasa. Yanzu Mari, a kafaɗin garin nan aka ce wa ke zake soyayya da ni kuwa?
Kai, wa zai ganka saurayi kamar wannan a wannan ƙauyen ya ce yana son ka ba za ka so shi ba?
Dan Allah.
Wallahi ina son ka.
Na yi ɓatan hanya, wa zai wanke zuciya? Ɓatan hanya.
Kai, lalle ko da kin son da na caɓa. Wallahi wallahi da na caɓa.
Na yi maka?
Ka to son kowa kin wanda ya rasa, wai zai so bakin ba ka in same yi a Mari, ina Mari kin yi.
Dan talakawa.
Jikan talakawa.
Dama ina neman ka.
Tabbas.
To gani.
Ina so in gaya ma.
Billahi a.
In dai kai ka isa, kai masoyin Habiba ne. Habiba tana son ka. To mu haɗa a filin gasa.
Mu haɗin kai sa kai ne.
Billahi lazi.
To sai mene dan mu haɗu filin gasa? Zan je filin gasa wai ba dan ina son Habiba ba. Sai dan in yada ƙwallon mangwaron huta da kuda.
Abin da ba ya samu. Billahi lazi. Mu haɗa a filin gasa. Kai. Abokina, abokina. Kai. Ba muke jin wuce. Kai. Mutumin
Mahaɗi, mahaɗi, sai mene? Ke yanzu, ke kin san cewa Habiba ƙawanki ta ce tana so na. Kuma yanzu na tambaye ki wa yake so a kafa ɗin ga anguwa ga garin nan, kin ce ni yake so. Eh? Ka mata, mata sai hankali, mata mata munafukai ne wallahi.
A munafircin me muka yi?
To ki je ke ma ɗin, ba san ki nake ba. Ba san ki nake ba. Eh, ba san ki nake ba.
A gaskiya tun da nake a cikin karkarar nan ban taɓa ganin mutumin da na kamu da tsananin ƙaunarsa ba, wanda gaba ɗaya kunne na, idona, hatta gangan jikina ba na gane ni ɗin ce ko ba ni ba. Sannan kuma idanuwana gaba ɗaya sun rufe, ba na gani, kunne na ya doɗe, ba na ji ba na gani idan har ba kai ba. Nake tunanin idan har ban same ka a cikin rayuwata ba kamar zan samu matsala. Shi yasa kake ganin kamar ba ni da hankali ko kuma ban san abin da nake ba. Ba haka ba ne, kawai tsabar san da nake maka ne. Yanzu alfarma guda ɗaya nake nema a gurinka. Don Allah. Wata gasa ne su Ibro suka sa a cikin garin nan. Sabida kowa Duk wani samarina da suke zuwa ƙofar gidanmu, ko in ce makiyana, domin ba san su nake ba. Kowa ya sani a cikin karkarar nan kai kaɗai nake so, kuma kai ne wanda zuciyata take da muradi. Wannan gasan da za a yi, ina mai roƙonka don Allah, ba don ni ba. Ina da buƙatar ka zo wannan gurin. Duk da na san idan har za ka zo ɗin, ba don ni za ka zo ba. Ko da ka faɗi a cikin gasan, kawai baƙin ciki na ɗaya zan yi, saboda na san ba ka sona. Amma da kana sona, na sani idan har ka faɗi za ka ji babu daɗi. Saboda wannan ƙiyayyar soyayyar da kake min ba zai taɓa sa ka damu ba da in ka faɗi. To amma hakan ma nasara ne a gare ni.
Habiba, a zahirin gaskiya ba wai son ki ne ba na yi ba, ina son ki. Amma halayen ki ne shine ba na so.
Sannan kuma da kake ce min akwai wani halayya da nake yi wanda ba ka son sa, wanda kuma wannan halayyar da nake har yanzu ban san menene ba. Don Allah ina roƙonka ka sanar da ni wannan halayyar da nake wanda ban san da shi ba. Ko wataƙila Allah ya sa na gyara idan har na sani. Domin ni ba Allah ba ce, balantana har zan san abin da yake a ɓoye. Shi ido zahiri yake gani, ba baɗini ba ne. Allah shi ya san baɗini, domin mu ba mu sani ba.
Ba zan faɗa miki yanzu ba, ki je ki tunani. Duk yanayin halayen ki za ki tunani da kanki. Ki gane irin halayen da nake magana a kansu. To Habiba, kar ki manta tunda kika ce aka ce gasa ne na samari, samari kuma na garin nan. Ina ɗaya daga cikin samarin garin nan. Zan je in halarci wannan gasan. Hmm? Na maki alƙawarin haka zan je.
Na gode ƙwarai da gaske da wannan amsan tayi da kamun. Hakan ma ni ce da godiya.
Batan hanya, batan hanya, batan hanya da zuciya.
Dama wallahi kaman ka san neman ka nake, kwana biyu bana ganin ka a karkaran nan namu.
Ko dai kin fara suna ne ban sani.
So wani Allah ya kiyaye.
A'a, ke da yake ce mai ciki kuma yau kuma me yasa kike nema na?
Kawai dai na ga wata abu ne yake faruwa a cikin karkarar nan namu kuma ban ganka ba, ya kamata a ce an saka ka a cikin fa wannan abin.
To menene yake faruwa? Ba ni labari in ji.
Kai ɗan lukuti,
Kumburin sanyi.
Me ya faru?
In dai ka isa kana son Habiba, mu haɗe a filin gasa.
Haɗa can.
Allah ya kama filin gasa.
Ba wanda ya isa ya kada ni a filin nan.
Dama kai kake jin tsoro.
In dai akan Habiba ne ni, ba uban da ya sai bige ni a filin gasar nan.
Banza kake yi. Ka je a gwada tukuna a gani sannan ka fahimci cewa.
Kai!
Kai abokina.
Sani na Habiba.
Abokina.
Ba gaba da gaba ba.
Kamar shi.
Sai na mana ku.
Abokina, abokina. Rabu da ishiru, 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 huta. Ishiru, huta, ishiru, ishiru, ishiru.
Kai!
Abokina, kai haƙuri. Za mu ci gasa. Wancan kumburin sanyi ne.
Wannan kurin banza kake da na wofi.
Mutumin, wannan kumburin sanyi ne.
To shikenan. Ai an je zaka tabbatar da kumburin sanyi ne ko ba kumburin sanyi ba.
To ta haɗa a filin gasar.
Za a haɗu ai.
In dai kai ka cika kai ne.
Za a haɗu.
Su waye ku?
Wato wannan irin gida.
Baki san wannan ba?
To ina ruwana da dole sai na san ko waye shi.
Ke, wai a garin nan baki san wannan ba?
Kai, wannan wace yarinya ce?
Yar gidan Malam Mamman ce.
Ta ce wacce nake jin labari a garin nan?
Ita ce nan.
Ta ce budurwar gayan nan ko?
Habibu ne saurayinta.
Ni kunu na zan je ne.
Kunu ki zaki sha? Wa ki kai ma? Eh?
Na ruwanka.
Shi wannan yake so in ki rasa shi fa.
Mutuwa zan.
Mutuwa zaki?
Ni ko na ce Mari, kin ji abin da mama yau ta same ni da shi take faɗa min?
A'a.
Wai akan kawu ya same ta da maganan za a yi min aure.
Aure?
Wallahi wai kin ji Mari, wai aure mama za ta min.
To ai Habi, abin murna ne ma nake ganin auren. Ai sai dai in taya ki murna Habi. Ba murna zan miki ba a yanzu a wannan zamanin a ƙauyen nan da muke ciki, kina gani idan mutum ya samu miji da yake son shi, ai daman auren ne ya kamata ki je ɗakin ki. Ni fa da ke ce, da ni ce ki, yanda Iro yake son ki haka ni yake so. Wallahi Habi da baran tsaya wannan shashancin ba, da tuni ina ɗaki na.
Ke wai me yasa idan muka fara maganar mutunci da ke sai ki dinga yi min wani magana wanda bai dace ba? To idan auren daɗi ne, ai na ga ke ma kin isa aure, zaki iya zuwa ki je ki aure shi. Domin ai ke ma bai wuce ya aure ki ba.
Ke dai Habi, ki daina irin wannan magana. Ni gani nake ai ba laifi ba ne da an ce za a miki aure.
Ni ba ma wannan ba. Kin ga Mari, mu bar wannan cece kuce, ni ta ishe ni. Mu dawo magana akan rayuwa. Ni fa kin ga ko alola ban iya ba. Bare in yi sallah. Ban ma san ya ake kallon gabas ba. Kin ga ko akwai matsala.
Wallahi abin da Habi ni ma kullum yake damuna. A ce muna cikin wannan yanayi ba mu san yadda za mu yi alola da ko yin sallah ba. Ni dai Habi, kin ga abin da yake damuna, duk wata ina ga wani abu yana zuwa mun, amma na rasa abin da yake min.
To ai ni Mari, na daɗe da ganin wannan abun. Dan ni na ke na ma fi shekara ina ganin wannan abun, duk wata sai wani abu ya same ni, kuma har yau ban taɓa gaya ma Umma ba. Ke, ni fa na yanke shawara. Ko Umma tana so, ko kawu yana so, ko baba yana so, ko ba sa so, wallahi tattara kayana zan in gudu birni, in je can in yi karatu. In na gama karatu na sai in dawo.
Habi, ban ƙi ta taki ba. Ni ma in dai za ki je birni ki karatu, ni ma ai zan bi ki. Wannan jahilcin da muke ciki, ko mun fito mu ma mu karatu, mu san abin da ake.
Kawai abin da za mu zuwa za ki haɗa kayan ki da daddare. Ni ma in haɗa kayana sai mu shirya mu gudu, kin ga ba wanda ya sani.
Habi, anya kwa? Ya kamata Habi mu nemi shawara, ko da na inna ne. Saboda Habi za mu kama hanya mu tafi birni ne, muna ji muna kallo ba tare da sanin iyayenmu ba, ai bare yiwu ba Habi.
To don me za mu bari su sani? In muka bari sun sani ai ba za su bar mu mu tafi ba.
To, Habi, za ki iya tafiya ki bar Habibu ne?
Gaskiya kuma fa kin san ina son sa. To amma kar ki manta fa shi yake ce mun jahila.
Habi, mu nemi shawaran inna. In mun nemi shawaran inna, sai mu kama hanya mu tafi. In ke gani da shawaran iyayen namu, za mu fi samo abin da muka tafi nema ko?
To, bana ki taki ba, ba damuwa.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umman duniya gaba ɗaya, Najeriya, Nijar, Kamaru, Chadi, Mali. Ina mai fama da wata laruran da yayi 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 Allah bai kawo mai sauƙi ba, to gafa shaf shaf, shaf shaf da ikon Allah, magani sai da gwaji. A gwada a gani, a gwada yana maganin mai ƙarya.
A gwada a gani mana jama'a, ina mai neman haihuwa ko mai farfadiya ko mai shan inna ko mai ciwon rabin jiki ko wanda yana da wata larura wanda shi kanshi bai san irinta ba. To cikin ikon Allah da akwai shaf shaf, shaf shaf da ikon Allah, shaf shaf da Allah ya dogara. Allah shine mai magani. Ina wanda aljani yake yawan buge shi, to ga namban waya, ba ma sai an zo ba, kawai ka kira a namban waya za a maka maganin wannan aljanin naka da izinin Allah, kuma aljanin nan ya rabu da kai har abada. Ina wanda aljani ya aure ta ko kuma ya hana ta zaman aure, to insha Allah ga fa sauƙi ya zo, ga fa shaf shaf. Ina zawarawa ko 'yan mata wanda suka yi jinkirin samun miji kuma suna son su samu miji su yi aure, to ga shaf shaf. Shaf shaf yana ba da taimako insha Allahu. In har kika bi yadda shaf shaf ya umarce ki, za ki samu miji ki aure kuma ki zauna lafiya. Akwai wanda idan ta yi auren tana zaune da mijinta lafiya, amma sai ta ji ba ta ƙaunar mijinta kwata-kwata. To wannan akwai sharrin baƙin aljani ko kuma sihiri na 'yan uwanmu mutane wanda muke yi wa junanmu. To duk shaf shaf ina maganin wannan al'amarin. Ina 'yan kasuwa wanda ka je ka kasa ya ƙi ƙarewa kamar ka kaska shi, to in dai ka zo ka ga shaf shaf, insha Allahu ko kashi ka kasa ba zai yi kwantai ba. Kai jama'a, ku gwada mana, ga namban wayanmu nan kamar haka.
Labari na zuciya, na yi ɓatan hanya. Tsakani da Allah na yi maganganu da yawa. Batan hanya, batan hanya, batan hanya da zuciya.
Me ya faru, Habiba? Ya aka yi na kunan?
Masu ne ya bar mu.
Ya zubar miki da kunan? To me kika mai, me kike mishi?
Ya ce in ba shi kuɗi na hana mai, shi ne ya bar mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To dai na kukan hakan nan ya isa. Allah ya saka miki ko? Allah shine gatan kowa, sai ki yi haƙuri ko?
Mami, saboda ya ba wanda zai tare min da shi ne yake bar min. Da ina da yaya ai ba zai zubar min ba.
Allah zai saka miki. Bar kukan, je ki ajiye roba. Kin ji?
Ciwon so ne batan hanya, a batan hanya, a batan hanya.
Aririya ririya Aisha mai ƙasar ƙauya. Kai. Aririya ririya Aisha mai ƙasar ƙauya.
Abokina, ɗasan mana. Kai fa abokina ne tun muna yarinta.
Wayo daɗi. Wayo ka yagen biredin nan bara uba gaskiya ke.
Wa abokina.
Wayo Allah daɗi. Jan lemo kenan Ƙur'ani.
Ya ɗan watsa mutane.
Rage lemo, jan lemo da daɗi.
Ya abokina.
Ya sanya Fulani Ƙur'ani suke makale mai. Da kaga ɗan Fulani ya je shagon lemo ka ya ce ka bani ja.
Abokina.
Ka bani ja. Hai, hajan lemo.
Abokina, dan Allah ɗan mana. To wallahi, wallahi, wallahi. In dai baka bani ba sai na je na faɗa wa baka hajja wallahi.
Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa wannan lemo. Qur'ani na Habi baby zan jan kai ma.
Wai da.
Wallahi Habiba mani masoyiyar. Qur'ani ya ga.
Ko bibalo ne.
Wallahi ya ga Habiba.
Yanzu abokina, tun muna yara mu taso ka sai abu ka hana ni.
Dan bura uba hege da wani katon baki kamar ƙofar doka. Hege na baka wannan lemo ma kurɓa ɗaya, kurɓa ɗaya ma dan bura uba zaka juye shi gaba ɗaya.
Bakin na?
Qur'ani.
To wallahi, wallahi na je na faɗa wa baba. In ce mai kayan giya.
Giya.
Billahi lazi wallahi. An yanzu ma kuwa wallahi.
A abokina, kar mu haka da kai.
A to. Ya Dan musulman mura.
Hege na.
A abokin.
Kai ka bari in Habiba ta sha ta rage zan kawo ka ji shege na.
To aboki. A to ɗaya. Mu tafi tare.
A ka bari ka zauna a nan.
A nan?
Eh.
A nan?
Eh.
In ba bai tambaye ni ba.
Ka ce mai na je dawowa.
Ka ji dawowa?
Eh, shage.
To wallahi na faɗa mai ga haja.
Shage abokina a.
Wallahi.
Hey. Shage na.
Abokina! Abokina, Allah baka Maryam. Ko akan jaki ma kai ta ɗakin ka dan ubanka. Kai kana kutuma buran ubanka da kada Maryam din. Habiba ya ka ce na Habiba kai. Wani Habiba? Habiba Maryam. Habiba Habiba. Ba gaba da gaba ba. Habiba abokai.
Huce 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 huce, ka huce, ka huce dai haka, ka huce abokina, ka huce, ka huce, huce ne abokina. Ango na Habiba, na Habiba, na Habiba, na Habiba, ango na Habiba, ango na Habiba.
Yawwa, na kama ki Mari. Wai ke me yasa Mari baki da kunya, baki da mutunci ne wai? Ni za ki kalla. Ke me yasa baki jin kunyan cin amana ne?
Me na miki?
Me kika mun? Baki san ma abin da kika mun ba? Ke baki san ɗazu na ganki da saurayi na kuna tsaye kuna zance ba?
To kuma sai me?
Oke, sai me ma kika ce?
Nayi.
Sai me ma kika ce? Wallahi duk ranar da kika kuskura na ƙara ganin ki da shi a hanya, wallahi sai na ɓata miki fuska, ko kare ma bai isa ya gane ki ba. Balantana samari.
Habu baby. Kafin mu je ga wancan gasan, in dai ke kin isa ke masoyiyar Habibu ne, ina so ki wanka da wannan kunun naki.
Ai zan iya.
To ina so in gani kuwa.
Zan tabbatar maka ko ina matuƙar ƙaunarsa.
Ki tabbatar min da shi.
Yanzu kika tabbatar min cewa ke cikakkiyar jahila ce. Akan wasu garori can zaki wanka da kun, to ki wanka da kunun gani, ki wanka mu gani.
Kai, da kake wannan magana dan gidan alƙalami?
Dakata, ban yi magana da kai ba, da ita nake.
Tun da dai ya hana kiki wanka da kunun, da ke da shi mun gane duk maƙaryatan banza ne, maƙaryatan wofi.
Mugun abokina.
Usha.
Abi, kin gama shanya? To insha Allahu yau za mu ci gaba da sana'an kunun nan. Saura kuma idan kuka je dandalin kika ga Mari, sai ku je ku ci gaba da faɗan da kuka saba.
Ni wallahi in dai na je ta mun ko alkuran sai na mata dukan tsiyan ta ƙara kawo min munafinci.
To ki je, in kuka je ku yi faɗan, ni kuma sai jan gaya wa kawunki. Kin ga sai a miki auren bana. Tunda abin da kike so kenan.
Wallahi bara mu yi ba. Ki ce ta daina soyayya da saurayi.